Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka gaban breast cuff ko gaban riga, a yi cutting ɗin shi, a sa net ko a sa wani abin style dai za a style da shi, kamar dai yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo namu. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Wannan bidiyo, ko in ce wannan style ɗin da kuke gani, a ainihin style ɗin an yi shi ne ga gown mai pieces, mai breast cup kenan. So amma ni yanzu zan yi shi ne ga A shape, riga A shape, kamar ga ta nan riga A shape, ga ta nan riga na yanka, kun ga riga na haɗe ta, na yi landing kawai dai ban haɗe shoulder ba. To yanzu inda mai pieces ce ko mai breast cup ce, to kawai sai a bayan an haɗa breast cup, sai a haɗa breast cup ɗin kamar haka, ba a yi landing ba, wai ba a yanka wuya ba. To sai a zo a yanke, a yi cutting ɗin gaban princess breast cup ɗin ko shoulder dart ko ma wani irin breast cup ne, sannan a zo a yi cutting ɗinsa. To yanzu tana haka ɗinta, kawai za a zo a lanƙwasa ta kamar haka. Kun gani ko? Kun gani? Yanzu kamar yadda ma ina ganin ma mun yi ko jiya ne ko shekaran jiya, bidiyon da ma yake kan wannan YouTube a yanzu nan ma, za a auna kamar yadda muka faɗa a can, kamar inci nawa ne, inci 5 ne na faɗa ni ko inci 6 a can na manta. So amma dai a wannan ba zai kai inci in wancan ba. Wannan zuga za mu sa inci 5.5 daga nan kenan gefen hamata kamar haka kenan. A nan kuma zurfin shi wannan gaban, wannan ba breast cup, tunda breast cup ba damuwa, zurfin shi zan sa shi aƙalla inci 8, zan sa shi inci 8. So kun ga yanzu kawai za a ja yanka kamar haka. Kun gani ko? So kun kamar haka za a yanka ta. Kun gani ko? To sannan sai a zo a yanke. Yawa. So kun ga gashi bayan mun gama yanke ko, kun ga yadda ya fito. Sai a zo a take a nan. Shi wannan ba irin wancan ba ne na jiya ko in ce na shekaran jiya, bidiyon da muka aza a jiya ba irin shi ba ne. Yawa, sai a zo a take. Duk da duk guda ne, amma dai ba wai ina nufin shi wanga ba za a ce sai an yi landing sannan za a zo a saka wannan yadin ba. To kun ga bayan take shi haka, so yanzu zan yanka yadin da zan saka a nan. Zan sa chiffon da zan yi amfani da shi kamar yadda yake a hoton. Misali ga chiffon ɗina da na cire, da na sayo, da yake kala uku ne zan yi na wannan rigan, to na so yadi uku, wata riga yadi guda. Kun ga sai a lanƙwasa chiffon ɗin kamar haka kenan. Za a ɗibi gida biyu. Sai a ɗauko shi wannan da aka cire, sai a aza shi a sama. Kun ga kamar haka kenan.
Sai a ɗan ƙara kamar haka, a ƙara kamar inci guda akan ainihin awon shi. So kun gani yanzu. To daga nan kuma sai a zo a ara daga farko guda biyu za a ɗiba, ƙyallen biyu za a ɗiba saboda wanga shi na da landing. Kun gani kamar haka, kun gani ko? To bayan an cire sai a dawo a lanƙwasa shi. Bayan an lanƙwasa sai a ɗauko wannan da aka aza, wanga da aka cire, sai a dawo da shi a sama. Kun ga shi kamar haka kenan. Kun gani ko? To sai a dawo a yi kwatin wannan space ɗin na wannan filin na wajen daidai shi. Kun gani bayan kwatin sai nan ma a dawo a mayar da shi daidai faɗin nan, ko a ma yanke kawai a ɗaya kwatin shi kamar haka. Amma tsawon nan ba zai je tsawo ɗaya ba, za a shi tsawo ɗaya ba har sai an yanka wuya, sai an haɗe ma, sai an haɗa ma wanga da ɗan uwan shi. So kun ga yanzu ga wannan mun fi suwa. To yanzu sai wuyan nan da ke kai, wuyan V-neck da yake kai, wuyan V-neck ɗin za mu sa faɗinsa inci 3.5, faɗinsa inci 3.5 gashi ko. Zurfinsa kuma za mu sa zurfinsa inci 7, ga inci 7 nan. To kawai V-neck ne, kawai V-neck kuma kowa iya V-neck ko. Kawai za a ja dogon layi ne kawai, inda ban da guntun rula a nan da na zama sana muku layi, to ni kawai zan yanka. Kun ga kamar haka. Kun gani ko? To kun gani. To yanzu za a zo a ma wuyan London. To kai Musa baka rin gaba wadda bakin wajen bakin gidan zibba sai kama suka ta wajen nan. Za a zo a ɗinke a nan. Ko? So bayan an yanke za a zo a yi yanka guda ƙarama a nan. To sai a zo a buɗe shi kamar shine haka ɗinsa, sai a ɗan buɗe shi haka, a zo a take gefe guda, a take gefe guda inda aka take ɗin shi ne zai zama a birkice kenan. Kun gani ko? To yanzu nan shine birkice. To za a zo kuma, kun gani ko? To sai a zo kuma a ɗinke nan. So kun ga bayan an ɗinke shi, to sannan za a zo a saka shi a kan wancan wuyan da aka yi kwatin. Kafin nan za a goge. To bayan an goge sai a zo a saka shi a kan rigan. Yau Kun gani yanzu ko? Yanzu nan ya zama birkice. Kun ga ina ka take ɗin. To sai a ɗauko ita rigan. Kun ganta ko? Yanzu za mu zo mu ɗinka shi a kai. Kun gani ko? To a tabbatar da cewa ya bi daidai, ya bi tsari. Kun ga daga nan farko ya yi straight. Shi wannan ba za a yi turn up ɗin landing ɗin shi ba, haka nan kawai zan bar shi ne. Amma kuka idan za ku yi landing, kuma za ku iya landing. To sai dai ku rola gefen riga kila ku yi. In an tona tsakiya sai a kai annuba, in an tona tsakiya a kafe annuba, sai a ɗaga takalmin tela sai a ɗan juya haka, sai a lanƙwaso shi haka. A afuwan ban ɗan tariya suna tariya. Yawwa, kamar yadda na ce, a tabbatar da wanga angul ɗin ya yi daidai da ƙarshen nan. In aka zo sai a kafe annuba daidai alamar tsakiya, sai a juya a ɗan kama tsiro da shi, kun gani kamar haka. Kun gani ko? Yawwa, so kun ga yanzu mun riga mun ɗora shi a sama ko? Kun ga yadda abin ya kasance. To bayan nan kuma za a zo a kuma a take a ɗinke, amma ɗinkin za a mayar da za a ɗinka ne akan yadin, ba akan atamfar ko material ɗin. Wanga boil ne na mata ko in ce na maza, amma za a ɗinka wa mata, na kowa da kowa ne, kowa na iya sa. To kun ga daga nan shi wanga style an riga an ƙare shi. Yanzu kawai za a aza sai a yanka wuyan baya. Bari in aza in yanka wuyan bayan ku gani. Na riga na ƙare, yanzu zan aza sai in yanka wuyan baya. Su na baya ɗin ga su already na riga na haɗa su, na yi musu landing ɗinsu. Yanzu zan yanka wuyan baya kamar yadda za ku gani. Na babban ne. Kayan kala uku ne shi yasa, to kuma kusan guda biyu duk girma ɗaya ne, guda ce babbar tasu. So kun ga yanzu kamar haka sai a ɗan gyaggyara. To sai a ɗauko wuyan, a ɗauko na gaban a aza, duk da ban san ko wannan shine ainihin nashi ba. Yawwa, kun gani ko? To za a yanka wuyan bayan. A bayan idan an so bayan a yi shi ko high neck ko kuma a yi shi round neck ko a yi shi V neck, amma ni zan yi shi round neck ne, round kuma high kamar haka. Kun gani? Sai a ɗan dawo ɗan gyaggyara hamutta. Kun gani ko? Kamar haka. Kun gani ko? Shikenan yanzu.
Yanzu kawai za a zo a ɗin wuya a haɗe. Wannan shi ne ake style ɗin rigan. Yanzu kuma sai hannuwa, hannun da yake kan wannan bidiyo har da hannun. Hannun idan ba ku manta ba, hannun chiffon ne. Hannun chiffon kuma na san mafi yawan ku kun iya hannun chiffon da aka yi yayi a baya. So wannan hannun chiffon ne. Yadda ake yanka shi, yadda ake yanka hijabi. Misali yanzu ga chiffon ɗinmu na, idan kun san chiffon ɗinku yadi guda, wanda idan kala biyu za a yi, to chiffon yadi 1.5 zai isa. Amma idan kala ɗaya za a yi, dole sai an so yadi ɗaya. To yanzu ni yadi uku ne saboda kala uku zan yi. To kuma bayan shi kuma ga style da yake kan waya zai yadi da yawa. To yanzu chiffon ɗinku na ɗaya haka, ga chiffon ɗinku na ɗaya haka, yadda dai ake yanka hannu na chiffon, kawai sai a naɗa shi angle kamar haka kenan. Kun gani kamar haka. Kun gani ko? To sai a zo a yi makasan round, wanda na san da yawa kun iya hannun chiffon, ba sai na tsaya wani dogon bayani akan ya ake yin shi ba. Kun gani? To kun ga yanzu wannan shine hannun chiffon ɗin, shine da iya yankan hijabi. Yawwa, kun gani shi. To yanzu za a zo a cire tsawon hannun. Tsawon hannun ana son shi, ina son hannun ni ya kasance min 20 ne. To kuma sai a zo akwai tattaba ƙasa hannun, akwai tattaba ƙasa hannu kamin wai bayan wangana akwai tattaba. To tattaban za mu cire kamar inci 3, ƙarin hannun kenan. Sai in dawo nan in cire kamar 20. 20 shi ne nake son tsawon hannun. Sai in zo in yanka armpit a nan. To da san duk iya wannan. Sai a ɗan mai ƙiba armpit ɗin faɗi, amma faɗin zai je ne ƙasa kawai, ba wai zai zo ta sama ba. Kun gani ko? Kamar haka. So wannan shine hannun inda yanzu za a zo a yi tattaba akan wancan ɗan noman ƙaramin ƙyallen. Shi ƙaramin ƙyallen za a yi tattaban da shi, za a zo a ɗibi chiffon ɗin kamar, bari mu gani. Za mu ɗibi kamar faɗin inci 6 kamar haka kenan. Sai mu yi haka ko? Faɗin inci 6, wannan inci 6 ne. Afuwan inci 3, in an buɗe zama inci 6 kamar haka, kun gani? Idan an buɗe ya zama inci 6. To kuma wannan hannun ma sometimes ana yawan tambaya shi. To yanzu kun ga wannan ƙyallen za mu zo mu raba shi biyu, kowane guda shine hannu ɗaya, za mu yi hannu guda kawai. To yanzu za a zo a yi tattaba da wannan ƙyallen, tsawon shi gabaki ɗaya ƙyallen ku har sai ya dawo inci 10, shine faɗin ƙasan hannu kenan. Misali kun kamar haka, sai a yi tattaba guda, kun gani ko? Sai a kuma a yi guda nan ma dawo a ƙara wata again. Ina fata ana yawan tambaya akan wannan hannu, muna ta bayani. To ga bayanin da muke kuma ana fahimtar bayanin shi yasa. To amma yau dai gashi mun yi bidiyon hannu. So kun gani ko? Kun ga yadda abin ya kasance, yadda ya dawo ko? To sai a zo a auna a gani nawa ne. Kun ga gabaki ɗayansa inci 11 ne ko? To sai a ɗauko hannun chiffon ɗin, shine haka yansa. A ɗauko hannun babban chiffon ɗin, kamar wannan hannun babban chiffon ɗin, sai a ɗauko shi kuma shi ma za a zo a yi tattaba da shi kuma gabaki ɗaya wannan gabaki ɗayan shi sai ya ƙare akan wannan ɗan ƙaramin ƙyallen kamar haka. Shi kuma za a yi tattaban wata kan wata, wata na shiga wata, har dai sai gabaki ɗayansa ya ƙare akan wannan inci 10, inci 11 ɗin.
Mun gani ko? Kun gashi yanzu mun ƙare tattaran, kuma gaba ɗaya yanzu ya ƙare akan wannan hannun ko? Kun gani? To yanzu kawai sai a zo a haɗe hannun, a cire ainihin faɗin hannu. Ni faɗin hannu duka ina son shi a inci 5 ne. A nan za a auna faɗin hannu, a nan za a auna faɗin hannu, a nan wajen. Ina son inci 4, ga inci 4 ne alama. Wannan hannun bai bada wata wuya. So kun shi kenan yanzu an ƙare wannan hannun. Shi kenan an ƙare. Kun gani ko? Kun ga hannu yadda hannu ya kasance. Kun ga an sa a jiki. Kun gani ko? Shi kenan wannan shine hannun da yake kan wannan bidiyo. An tabbata tambaya kuma mun ta bayani. Kuma mun san an gane insha Allah. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo insha Allahu. Masu son koyo su koyi ɗinki ko su ƙara fahimta akan abubuwan ɗinki ko su ƙara ƙiran style ko koyo yadda ake style, sai su neme mu a 07063797571. Yawa, kun ga hannun, kun ga yanzu in muka auna tsawon sa gabaki ɗaya zai ba mu a yadda muka so in nan farko. Kun ga ya tumin 20 20 nake son hannun. Yawa, ga shi ya zo ko 20 ɗinsa. Yanzu kawai shi kenan za a je a saka shi a rigan bayan an yi da haɗe rigan. Shikenan. Assalamu alaikum. Sai mun sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Ku yi haƙuri, za ka ga sunayen bidiyo iya suna canzawa zuwa wani ko how to make money ko how to switch kaza sauransu, wani abin da ya shafi technology. To masana YouTube suka ba mu shawara akan cewa mu dinga yin haka saboda YouTube ɗinmu shi ƙara samun shiga VIP class na manya-manya a YouTube. Yawwa, assalamu alaikum. Sai mun sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo.